Assalamu alaikum yaya. Kai kana nan kana fama da jikin ganin da ka sha maganin ka.
Wallahi maganin nan ɓaci. Bacin da. Magani haka dan bala'in ɗaci.
Ya lamarin ga Gane lamarin ga kuma ya kira likita mana.
Ya yau. Allah zauna da Allah.
A kiro
Zauna da kyau da Allah kai duk an kai abu zai ka ci a likita.
Ka bari a kira
Ko ji allura da nunin ga. Wai.
Ga ka kana fama da jiki haka.
Tana bala'in wallahi.
Ka kira likita diba ka amma ka A ganga.
Likita. Likita na allura ta ciwo ne ta.
To halan ba ciwo kai da ciwo ba.
To ciwo haka.
Ciwo kai da ciwo.
Allura mallan abu abin yayi wallahi.
Wallahi ni lamarin ga naka kunya ma kaka bani cikin garin wallahi. Ga ka da abu amma kuma kana da ta lamari na
Gaskiya akwai yau babu abu ai ya ƙare.
Assalamu alaikum.
Yana akwai. Wa alaikum assalam.
Sifi ya ki
Ya barka da ina wuni.
Ya mu jikin?
To mu jiki ga nan wallahi ya ki bana a ɗauko man likita a rigidi ba shi.
Jiki ya zo.
Jikin da ya dama Yanzu yana
A alhamdulillah. Gaskiya in dai jikin ya
To ga dai nan. Tun jiya yana nan wurin ga zaune bai tashi.
To yanzu da ya ga likita.
Likita ma na nika magana a kiro ma ya ki bana a kiro ma.
A kira likita.
Likitan nan allura ta ciwo ita. Ya yi jiya.
Ai ciwo
Shekaran jiya ma ya
Kana ji abokina lamarin ga nashi ni kunya ma haka bani.
Wai in tambaye ka kai haja. Shin mina na arashi ad dalilin rashin lafiya ga nashi?
Kai ni wani faɗa ma rashin lafiya ga ma sai ka jama mamaki.
Ɗaya na hawa rashin lafiya ɗaya na hawa.
Wai Wai mota ya lora ta tirela lora ta awaki zuwa Kurmi. Akwai uku sun ga mutu wai shi na yi kenan. Sai zawo ɗaya da amai.
Subhanallah. Akwai uku dan Ko akwai 30 sun ka mutu cikin tirela ai ba
Kuma an yanke fa. To shi kabila na ranar kabila da komo sai haka wai ci zai.
Dukiya yau Abin wasa ta.
A to ai yanzu
Akuya uku ai halin da ake ciki yanzu ba ƙaramin.
To ai kai sifanu lahinka dan a matsayinka na kana ta da wanga dan uwana ka mai dukiya in ya kwanta rashin lahiya saboda muhimmancin wannan dukiya ta shi ko kuɗi ana ɗauka a ɗau jirgi a taida shi ƙasashen waje.
Ai yanzu haka kuɗi na turo na awaki.
Kuɗinka.
An turo kuɗi awaki 600,000.
Kai ba wasu awaki na ba.
An turo 600
Bare yana da wani likita bare
Allah inda ya ga an tana waje sai in shi ne Ai ko shi
Akwai 600 da awaki ne an turo.
Bari in kira likita.
Ko goma na akwai kuɗi na 600 aka turo da 50. Kira shi. Ina ganin mai 10,000.
Eh, assalamu alaikum.
Sai dai mai faɗa da
Dr. Kabo. Eh, da Allah zo ga munan gidan ga munan gidan dan hajiya ka zo ka diba muna wani dan uwan shi da bashi da laya. Eh, muna nan zaune muna jiran ka yanzu da Allah ka zo. Eh. Saboda ka gane gaskiya ne. Abin da nake so, ka san yau ne ake daura auren Janairu.
Gaskiya kai.
Wanne Janairu?
A Janairu J ne Kotelo wanda General BNB daga can Jos ya turo talla.
Ok, na ji tallan nan.
Wa alaikum
Suna abban gane, na ji murya da BNB amma ban ji ba. Dokta barka da.
Malam Rage tsawo.
Ba Allah
Wanga ai ba mai wanga ba shi na mai. Wani sabo bakon
To wanga shi na babban likita mu wanda kai muna abin.
Ya jiki?
A jiki ya so.
Cikin yara ma muke ma ci.
Adiba Adiba mu shi.
Ina dan jin ɗan kasala haka. Ban dan samun kuzari. Sannan kuma in na ci abinci kuma ina yawan zabur haka a shiga. Sai kamar shiga.
Ai wannan ba komai ba ne. Ɗan Dr. Shehu yana ganin ya zo wurin ga an ce ya baka magunguna ko kuma.
Lallai amma allura biyu yayi masu mugun ci.
Yana nan bai
A to magungunan nan na sani na nifedipine na da albumin sai ka yi ƙoƙari ka dinga shan su, ina ganin tunda zuciyar nan dai ta ɗan irin zaɓen zaɓen zaɓen. Yanzu ga ka'ida ba za a ƙara mai wata allura ba ko wani abu sai ya shanye magungunan nan.
To Aisha Abbai.
Eh, magani ka za ka shan magani na ciwo ka gane abin ne saboda magani ka san kamar irin kasakan nan da aka yi na dori in an kai ma tukunya.
Mun saba da saka sakan.
To na sani to wayan suna an kaɗa an kai haka nan da su sai In suna ka ci gaba da shan su.
An ka juya?
Yanzu aboki na mai magana zuwa ɗaurin aure.
Yanzu ci gaba.
Don haka tashi muka muke wurin ɗaurin aure.
Wani dalili.
Shi kuma ya kwanta ya dan huta tunda bai
Kai kuma kwanta nan ka huta baka.
Wannan dalili.
Janairu te.
Janairu Janairu.
Janairu JA wannan da an kai sanarwar ɗaurin aure ne gidan rediyo har wani wanda aka ce mami a sunan shi ma?
General BNB ya samu labari.
Kai ina sauraren rediyo wata rana na ji sanarwa. Na san murya amma ban gane suna.
Shi na General BNB wanda yake ji ana cewa Bello Muhammad.
In dai wannan auren na za ku. To alhamdulillah. Wallahi na samu.
Ka samu sauƙi yaya?
A'a.
Kana nan zaune baka da lahiya kwana biyu baka ta ka ce wai ka ta ka ce
Shin kai shi kenan. Ɗaya kai in ta yin sama wani ci.
In dai dan abin da ka ci ba matsala, kula ta abinci zan ɗauko su fito ma da ita, amma dai ka zauna ka huta tun
Abin da ka ci ka rasa Za a kawo
Irin auren wani ɗan ɗiyan manya ba abinci ɗaya aka ci ba. Akwai wani abu na nan cikin kwalba, wani baki baki kan gani ne, wani ruwan kwata kwata kan gani ne.
Ana tuhuma da shi.
In ka buɗe sai ce cus.
Bigi Cola ana tuhuma da shi. Ana tuhuma da shi.
Shi kun san duk inda aka wuki ɗaya ka bi ɗaci
Shi ma ana tuhuma da shi.
Gaskiya na samu kai ka kira min likita wanda bai allura, kuma ina ganin ka da huskar da ya kamata a ce za kai kanka ma za ka ƙarfafa yin tare, kuma kai ka ce wai kana A tena ni.
Ka san likitan nan kira ma Ya san aiki. Da ya zo duba ka, ya binciki magungunan da an ka baka, ya ji lallai an baka su, ya tabbatar da inda kana shan waɗannan magungunan, da izinin Ubangiji lahiya za ta samu gare ka.
Doctor
Shi yasa ya ba da shawarwari. Sannan saboda sanin aiki ne ya ƙi ma allura, saboda ba guri ne ya ci kuɗi ba, guri ne ya yi ma aiki yadda za ka ji daɗi. Wannan shawara da ya baka ta shan magani, abin da muke so da kai ka kiyaye ta, ka zan kashin magani bisa ga ƙa'ida. Sannan batun ɗaura auren Junaidu da Zamana, ka yi haƙuri tun da kai baka jin ƙarfin jikinka, mu mu lallaɓa mu je duk abin da a can za mu zo ma da shi.
Abinda annan wanda bai da lahiya ba a cika su yana yawan yawace yawace.
Shikenan. Babu damuwa, na yarda da shawararka. Da wallahi inda shawara
To aboki na, ku taya mu, na gode muku. Ni na wada mai bai ji.
Kuma Allah In an samu irin abin nan na kaza, naman nan na kaza.
faɗa mai bai ji.
Ana tuhuma da Ana tuhuma da shi.
Sai in shekara ban ci shi ba, ka to min. Kar ka ba wanga.
Can na ga wata Hilux ta wuce da su, take away, take away.
Ko Allah ka bari ta aure ga.
A'a, za a tuhuma da su.
Allah
Za a tuhuma da su. Gaskiya aboki na, ka san wani abu. Wanga dan wani hago.
Kai wanga.
Kai wanga wallahi zan kai yanke mata tumaki na ci.
He ka bari tunkiya 100 gare.
Ina nan da shi ka yanke ta kawai. Ka kama nama ya ce na gana abin za ta yaka ci abinci.
Tumaki na nan garke gare na tumaki suna nan bai bai.
Allah ku dai ni kun dame ni.
Matai.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ga kaza, ga naman kuti, ga naman kaza. Akwai shi ke lalle shi ke lalle zuwa auren ga. Wani Allah na gaba ne. Wallahi ko ai ne ne ba wala.
Gaskiya, gaskiya ta Allah, gaskiya ka san wannan ɗaurin aure na je, wallahi an dai ɓarar da shi.
Haka ga ya tayi. Ni fa na daɗe ban samu in dai hani'an in ci naman kaza, in ci komi lahiya lau, hankali kwance ina auren gaba.
Kai, ni babu abin da ya ban sha Bigi Cola ga in gaya ma da ni ɗaga kwalba. Ni sha, ni sha, ni ƙoshi, kuma ga sanyi in gaya ma da Maltina da sauransu. Gaskiya alhamdulillah.
Kai Bigi Cola ya birge ka. Ni ka san abin da ya birge ni.
Assalamu alaikum.
Wannan naman da su alaikum salam.
Shin yaya sai da ka taho? Ka amma ya na ce kai aboki na diba mun bari hawa bai da lahiya, wai sai da taho.
Ai wannan ya
Wanga fa in ciwon ajali na fa mutane sun gaba da ba.
Wannan ya naka mutum na mai matsalar ƙwarai.
Shi wa duk inda irin 'yan abubuwan ga
Abubuwan da suna kun ka ci. Kun ka ce min in jira, na yi jira, na yi jira.
Kaga.
Amma babu wani bayani.
Ni na ma manta da wata alƙawarin da ni mai. Na cewa ina taho mai abin Na mance da kai kwata kwata.
da kuma shi da Allah.
Na kai ni?
Na mance da kai.
Wayan suna kun ka ci.
Nan ba ga koyi ba. Dan nan yanzu almajirai na sun kwashi sauran ka. Ai ba koyi ba.
La haula fi shafa'atillah. To yanzu babu mai ragowa irin wanda ka ɗan.
Komi ya kare ba ka shekare ko da kanka ba. Ai akwai wani abu da ka hito da shi.
Amma ai kai, da Allah ku ta fita. Ni na nan sai ma mai.
A mutum yana mu yanzu sai abinci ya bi jiki.
Eh?
Sai ya bi jiki.
Dan duk kun kwashe ba.
Dalan mu.
Ai mun ka tashi.
Masha Allah. Alhamdulillah.
A kai ashe je bai mance da nace aje ma akwai iyayen Sufyanu wanda zai za mu wuce ma da shi, ashe bai mance ba.
Allahu akbar, Allah ya saka da alkhairi. Wato ni da awa wayo awa hikima a ce wai an ci bayan ka ce min kamance.
A ai ka san na yi ma alƙawari nace zan zo ma da shi. To da ni zo na ce je eh aje min akwai wani bako na.
Ka gani?
Na ji ka faɗa mai na Shi bai yarda abin da Bai yarda abin da ka faɗa.
Ka gani? Ka gani dan bakin ciki. Dakta, kuma na faɗa ma na samu sauƙi, ina iya harkar nan.
Kai duk wanga abin da aka
Ina iya zuwa da ka kun to kun ja kan Je ya tana da ni.
Balewa ga harka harka kuta. Balewa ga harka.
Saboda an gani yanzu.
Duk wanga abinci da aka yi gidan buki yana da zarafin da zai dafa shi.
Bai kai in banda abin ka yau Abin duniya ka taɓuwa.
Ƙwarai ma.
Tashi mu tai barhin nan, tashi Ni wani inda ba haushi ma.
Abin duniya bai taɓuwa.
To yanzu Saurara, saurara.
Ni wai ba yana na mu sai in bugai fa. Wallahi sai in bugai.
So haka ja kai. Yanzu dai ga gudunmawa nan je ya kama.
Ƙwarai kuwa.
To kai muka so muka ta gudunmawa da za ka yi ga abin je.
Shikenan.
In Allah ya yarda ku na yi alƙawari za ka ji gudunmawa ta. Ko kana a ɗakin.
To shikenan. Lalle gare abu na an kawo gam. Da ka sun kai ga.
Kyau a samu akuya uku na a yanki.
Eh, akuya. Amma likitan ga kai. Ai akuya wanga kani da ake ciki ba ta taɓuwa. Ina ai shi abin duniya da kake gani tattala shi ake yi.
Ni ma zan yi ƙoƙari in ba da ta gudunmuwa saboda ni ma a ji ni. To ni na nake wai in kai gida yaran ga ba su bari wallahi. Ya zala da yara sun yawa. Kai bari da laɓe ne in samu abin. Kai. Kai bari da nan daji nake.
Yau da za mu gidan soyayya. Telo je ya zama ango. Maryam wa amarya, yau kin dace. Auren naku na soyayya ne, tabbas na soyayya ne, ki da'a kuma ki biyayya, tabbas na soyayya ne, kasance mai nunin alkunya, tabbas na soyayya ne. Ki nuna mai soyayya, kuma kar da ki mai jayayya, ke ce ta gari yar manya, shi ma na san ya dace. Mu ma bari mu yi bayani, a gare ki ya samu sukuni, baitoci launi launi, mun riko ki jiya a gare mu. Ki kasance mai da'a, Maryam makwarai ke sa'a, in ya ce kuma karki a'a, karki jijjiga kai ki da'a. Ku kwashe rawa ku yi shoki, auren ku na soyayya ne.
Sai wanda ya ɗauki nauyin wannan waƙar, T wato Tauhid, iyayen ango da amarya.
To ai kenan.
A kafta daga Isa Rasu a ƙarƙashin Kwalba Sound Production da ke cikin garin
Ga mu garin Dango mabiki a gidan je Telo haka ne. Angon Maryama ya sarki a fagen haƙuri ba aka yi na taba. Ga mu garin Dango mabiki a gidan je Telo haka ne. Angon Maryama ya sarki a fagen haƙuri ba aka yi na taba. Ga mu garin Dango mabiki a gidan je Telo haka ne. Angon Maryama ya sarki a fagen haƙuri ba a kai na taba. Allah za ni saka farko sarkin da ya kago watan tabara. Ya yi bishiyar korai da kaɗe kuma shi ya yi alfadari da gara. Sannan kuma ya yi mana intaya ga alkaki kuma ga masara. Ya yi maiwa kuma ya yi dawa da ruwan da muke sha mun ci gaba. Ga mu garin Dango mabiki a gidan je Telo haka ne. Angon Maryama ya sarki a fagen haƙuri ba a kai na ta ba.
Ni kuma salati za ni yi maka Muhammadu manzo albashari, baban Fadima da Alkasim, wadatacce sarkin zikiri. A sada sabon manzo na da iyalai hanni mai shi'iri. Ya Rabbi ka bar ni da manzon ka, ka tsare ni da cin hanci da riba.
Ga mu garin Dango mabiki a gidan je Telo haka ne. Angon Maryama ya sarki a fagen haƙuri ba a kai na ta ba. Ga su da bowar zuba labari mun san kin gani dumi. Yanzu zubo mana baitoka da yawa dan yau ba ka azumi. Yau da wace ka taho don mun ga kana ta rawa har ka yi gumi. Yau auren je aka yi shi yasa kuka ganni ina ta zuba. Ga mu garin Dango mabiki a gidan je Telo haka ne. Angon Maryama ya sarki a fagen haƙuri ba a kai na ta ba. Mai tafiya ya tsaya shi ko mai bacci dan tashi shi ya ji. Yau je ya zan ango, Maryam amarya bari ka ji. Yar manya ce mai asali kuma gata da kyan sauti da aji. Allah shi ne ya baka tabbaje yau ka ci gaba. Ga mu garin Dango mabiki a gidan je Telo haka ne. Angon Maryama ya sarki a fagen haƙuri ba a kai na ta ba. Mun ji irin halin Maryama da alkunya ta sata ci gari. Tabbas mai wannan halin da iri ne za a yi alfahari. Yaya labarin je halaye ne da akwai nagari? Ka faɗa mana waje da bakin ka dan in mun je mu faɗi a gaba. Ga mu garin Dango mabiki a gidan je Telo haka ne. Angon Maryama ya sarki a fagen haƙuri ba a kai na ta ba. Yaron kirki ne mai haƙuri mun san shi yana da yawan ladabi. Ga da'a kuma ga natsuwa je Telo aka mai lakabi. Ga girmama manya ga kyauta ga soyayyar ɗahi arabi. Hakika fa Maryam ta dace da mijin kirki ko ba haka ba? Ga mu garin Dango mabiki a gidan je Telo haka ne. Angon Maryama ya sarki a fagen haƙuri ba a kai na ta ba. Labarin ango ka ba mu da amarya sai mun gamsu da shi. Labarin ɗaukar nauyin ka da ka zo shin waƙar sadu da shi. Sai Tauhidi ya karɓe ni ya bani to gatan takwashi. Ya ce mini biti zo zauna ga kuraye ku saka su gaba. Ga mu garin Dango mabiki a gidan je Telo haka ne. Angon Maryama ya sarki a fagen haƙuri ba a kai na ta.
Mai waƙa shin waye sai ka faɗa mini shi in shaku da shi. Dan na ga shi ya cika alkhairi ni ma in dan amfana da shi.
Ango na soyar farar mata mai ado da awarwaro gale shi. Ke ce farko Ke ce ƙarshe, maganar ƙari ba zai miki ba. Ga mu garin Dango biki a gidan je Telo, haka ne. Angon Maryama ya sarki, a bagen haƙuri ba a kai na ta ba. Kar kai kaudi mana mai waƙawa ya ce ba zai ƙara mata ba. Mace mai da'a kuma mai kirki, kishiya ba za a daɗa mata ba. Kuma ga ilimin ta na zamani da na addini ba a tar mata ba. A bagen alhairi ko kyauta, antin mu Zuwaira tana a gaba. Ga mu garin Dango biki a gidan je Telo, haka ne. Angon Maryama ya sarki, a bagen haƙuri ba a kai na ta ba. Wankan ta ƙwarai ya bambanta a gidan auren dan mun gata ne. Kowa kallon antin mu ya kai ta sha wankan shadda haka ne. Bayan shadda ta zale shi ta caccanza, wannan haka ne. Ya dunkula kyauta ta ba mu da atamfa ba ma rena mata ba. Ga mu garin Dango biki a gidan je Telo, haka ne. Angon Maryama ya sarki, a bagen haƙuri ba a kai na ta ba. Anti ango, anti ta ce anti ga amarya ta ci gaba. Ma tabbasa taron auren nan tafi aka yi baya a gaba. Ya kun ka ga sarkokin da ta sa a waya ko ba ku ankara ba. Mun kasa fahimtar wace ce amarya, ba mu gane haka ba. Ga mu garin Dango biki a gidan je Telo, haka ne. Angon Maryama ya sarki, a bagen haƙuri ba a kai na ta ba. Mai waƙa ni zan koma na bar ku kuɗan huta, haka ne. To fa ka gwada mata ne. Wannan sautin na kurame ne, maganar ba ma gane mata ne. Mutum da Hassan Kwalaba sawun amsar ba zai ɓoye muku ba. Ga mu garin Dango biki a gidan je Telo, haka ne. Angon Maryama ya sarki, a bagen haƙuri ba a kai na ta ba. Ga mu garin Dango biki a gidan je Telo, haka ne. Angon Maryama ya sarki, a fagen haƙuri ba a kai na ta ba. Ga mu garin Dango biki a gidan je Telo, haka ne. Angon Maryama ya sarki, a fagen haƙuri ba a kai na ta ba. Ga mu garin Dango biki a gidan je Telo, haka ne. Angon Maryama ya sarki, a fagen haƙuri ba a kai na ta ba. Ga mu garin Dango biki a gidan je Telo, haka ne. Angon Maryama ya sarki, a fagen haƙuri ba a kai na ta ba.